Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda, domin taimakon kansa da iyalinsa. Insha Allahu a yau cikin iko da yardar Allah zan gabatar da muhimmin bayani akan wani magani wanda aka daɗe ana yawan tambayata, kuma muna ba da haƙuri ga waɗanda suka yi tambayoyi akan maganin ƙuraje waɗanda suke iya fitowa mutum musamman a lokacin damuna. Akwai mutumin da duk lokacin da aka ce damuna ta fara, wannan danshin damunan ko ya jikinsa in ya shaƙi wannan yanayin danshin sai ya fara ƙuraje a hannu ko a ƙafa ko a ka. Mafi yawa ƙurajen sun fi fitowa a gurare masu tauri da suke jikin mutum, ba gurare masu tsoka ba. Wa'innan ƙuraje wanda a wasu garuruwan ma ana kiransu da suna ƙurajen damuna. Akwai mutane da yawa da suke ta tambayoyi a kai, to amma mafi yawan lokaci muna yawan yin bidiyo ne na wanda muna amfani da season, ma'ana lokacin da ake ciki. A duk lokacin da ake ciki, lokacin sanyi ne, wane irin lalurori suka fi faruwa lokacin sanyi sai mu bayar da magani a kansu. Lokacin zafi, wane irin lalurori ne suka fi faruwa a lokacin zafi sai mu bayar da magunguna a kansu. Haka kuma lokacin damuna muna lura da yanayin lokacin da kuma irin matsalolin da suka fi faruwa ga mutane, sai mu bayar da magunguna a kansu. Don haka in Allah ya so ya yarda, wannan bidiyo namu na yau zai yi bayani ne akan maganin da za a iya yin amfani da shi domin kawar da matsalar wannan ƙuraje da ake cewa ƙurajen damuna. Ba iya ƙurajen damuna ba, da dukkanin kalolin ƙuraje waɗanda suke addabar fatar jikin ɗan adam. In Allah ya yarda, maganin da zan yi bayani a kansa zai taimaka ƙwarai da gaske wajen kautar da waɗannan matsaloli. Duk da ya kasance cewa su irin waɗannan ƙuraje an fi alaƙanta su da sanyi, amma sanyin ba kowane irin sanyi ba, sai sanyi na danshi ko raɓa shi ne yake haifar da ire-iren waɗannan ƙuraje. Sannan kuma magungunan da ake haɗawa wajen yin amfani da su daban ne da sauran kalolin magunguna. Da farko abin da ake iya yin amfani da shi domin magance wannan wato matsala ta ƙuraje na lokacin damuna shi ne, da farko za a samu ganyen magarya, sannan sai a nemo garin ganyen darbejiya. Idan aka haɗa ganyen darbejiya da ganyen magarya, sannan sai a nemo garin habbatus sauda. Misalin yadda ake kwatantawa, za a zuba ganyen magarya cokali 2, ganyen itacen darbejiya cokali 2, sai a kawo garin habbatus sauda misalin cokali 1 sai a zuba, sai a haɗa su a cakuɗa a yi mix ɗinsu. Idan mutum zai yi amfani da sabulu ne, sai ka samo sabulunka mai kyau irin wanda kake buƙata, sai a haɗa da waɗannan magunguna a daka, sai ya zama sabulun wankan mutum. Idan kuma ma ba amfani za ka yi da sabulu ba, wannan magani Za a riƙa kwaɓa shi da ruwa, sai ana shafawa a kan wannan ƙurajen ko kuma a ɓangarorin da suka fi fitowa, hannu ne, ƙafa ne, kai ne, inda dai ƙurajen suka fi fitowa, sai a ainihin shafa wannan magani. Bayan minti 30 sai a sa ruwan ɗumi sai a wanke. In Allah ya so ya yarda, in dai aka yi haka ba za a yi cikakken kwana 3 ana amfani da wannan magani ba face sai an ga canji da yardar Allah. Amma kuma akwai hanzari ba gudu ba. Wannan maganin na shafawa ne wanda muka bayar. Akwai na sha wanda ake amfani da shi domin kashe ƙurajen da suke can cikin wato ainihin jinin mutum. Maimakon a ce ka warkar da na sama bayan kwana 2 sun sake fitowa, to ƙwara ka haɗa biyu, ai amfani da na sha da na shafawa, sai ya zama an kashe ƙurajen a ciki sannan kuma an kashe su a waje. Abin da ake amfani da shi wajen kashe wa'innan ƙuraje a cikin ciki shine mutum zai samu wato ararraɓi. Wani itace ne wanda yake sananne a ƙasar Hausa wanda ake kira ararraɓi ko kuma a ce hannu, tare da sassaƙen itacen aduwa. Sannan sai a haɗa da ciyawar buruƙu, sai a haɗa su a daka su a yi garinsu. Ana son a auna yawansu ya zo ɗaya a lokacin da za a ainihin haɗa maganin. Sannan sai a daka su, in suka yi gari sai mutum ya riƙa sha ko a me. Misali, za ka iya sha a koko, kunu, fura, nono, zuma, shayi, kai ko ma da a ruwa ne mutum ya riƙa jiƙawa yana sha a lokacin da yake shafa wannan na shafawar kuma ana shan wannan na shan. In Allah ya so za a rabu da wannan matsala cikin sauƙi salin alin, ba iya ƙurajen damuna ba. Kowane irin ƙuraje ne ma da sukan iya addabi fatar jikin ɗan adam, za a samu sauƙinsu da yardar Allah. Da haka nake ɗan taƙaitawa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon da za mu ci gaba da kawo bayanai akan magungunan matsalolin da sukan iya faruwa a lokacin damuna. Assalamu alaikum.